Gwamnatin ƙasar Nijar ta saki wani faifan bidiyo na harin da aka kai garin Torodi da ke cikin jihar Tillaberi, wanda ya sanadiyyar rasuwar firefen garin tare da iyalinsa a ranar 4 ga wannan wata wanda muke ciki. A ranar 4 ga wannan wata, ko mu ce 5 ga wannan wata, da misalin ƙarfe 2 na dare an kai wani hari a garin Torodi wanda ke cikin jihar Tillaberi, wanda maharan sun shigo ne a cikin wannan gari a cikin dare, inda daga shigowarsu suka nufi inda firefen garin yake, ko kuma mu ce gidan firefe na wannan gari, inda maharan ana zargin mahara ne wanda aka ɗauki nauyinsu domin su zo su aiwatar da ta'addanci a kan firefe na garin Torodi, wanda wannan harin ya yi sanadiyyar rasuwar wannan firefe tare da iyalansu a cikin wasu rahotanni da ake samu. An gudanar da jana'izar firefen garin Torodi mai suna Kaftin Shaibu Mali, wanda an tabbatar da cewa firefe ne wanda yake jajircewa akan ayyukan shi a kowane lokaci a wannan yanki na Torodi. An gudanar da jana'izar ne a babban birnin Niamey, da ya samu halartar manya-manyan al'umma daga ƙasar Nijar, musamman al'umma daga cikin gwamnatin CNSP. Wannan babban rashi ne wanda ƙasar Nijar ta yi na rasa babban dakare wanda yake gudanar da ayyuka a ƙasar Nijar domin ci gaban ƙasar Nijar da mutanen da suke wannan yanki na yankin Torodi da ke cikin jihar Tillaberi. Wasu rahotanni suna cewa wannan maharan sun shigo garin Torodi ne da misalin ƙarfe 2 na dare na daren 5 ga watan Janairu na shekara 2025. Daga shigowarsu sun nufi wajen gidan firefen ne, inda wasu mutane suke cewa wannan mahara kawai an turo su ne domin kashe firefen na Tillaberi, inda wannan al'amarin ya ɓata ma dakarun sojojin ƙasar Nijar da dama rai, wanda nan da nan aka ɗauki mataki daga sojojin sama zuwa kuma sojojin ƙasa na jamhuriyar Nijar suka shiga gudanar da bincike da kuma neman maharan da suka gudanar da wannan babban aiki, ko mu ce wannan mummunan aiki wanda aka gudanar a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. An naɗa marigayi Kaftin Shaibu Mali a matsayin shugaban sashen Torodi, ma'ana Prefe na Torodi ne, a watan Agustan 2025, wanda ya shahara wajen jarumta da ɗaukar nauyin ayyukan al'umma da jajircewa wajen tabbatar da adalci akan duk ayyukan da ake gudanarwa a wannan yanki, musamman wajen mai da hankali da yaƙar yaƙi da ta'addanci a wannan sashe na sashen Torodi da ke cikin jihar Tillaberi. Wannan jajirtaccen jarumi ya samu kyakkyawar kulawa, ko mu ce ya samu kyakkyawan yabo daga al'ummar da suke zaune a wannan yankin wajen jajircewa da yake yi akan aikin shi da kuma mai da hankali wajen yaƙar 'yan ta'adda domin tabbatar da cewa al'ummar yankin Torodi sun zamna lafiya, sun kwana lafiya, sun tashi lafiya. Ya samu kyakkyawar shaida daga al'ummar da suke wannan yanki. Jana'izar marigayi Kaftan Shaibu Mali ta samu halartar manya-manyan ministoci daga ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, inda ministan tsaron ƙasar Nijar Janar Salifou Mody da kuma ministan cikin gida Janar Tumba, inda a wajen wannan ziyara, ko mu ce a wajen wannan ta'aziyya, ministocin sun ɗau alƙawalin cewa za a ci gaba da jaddada tsaro a waɗannan yankuna na cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, kuma za a jajirce domin yaƙar ta'addanci da ma masu aiwatar da ta'addanci a kowace hanya da ke cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar domin tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Dangane da wannan mummunan harin da aka kai a garin Torodi, jami'an tsaron ƙasar Nijar na sama da na ƙasa sun ɗauki matakin gaggawa, inda suka ce ba za su yarda ba wannan harin ya wuce a banza. Suka ɗauki matakin gaggawa inda suka yi nasarar kama mutum uku a matsayin mataki na farko. Sun ƙwato bindigogi AK-47 guda uku a hannun waɗannan mutanen wanda aka yi nasarar fara kamawa dangane da binciken da ake yi akan wannan hari da aka kai a garin Torodi. Daga bisani an ci gaba da farmaki har aka hallaka maharan da suka kai wannan hari suka gudu a wannan yanki na Torodi. An samu nasarar hallaka duka maharan gaba ɗaya, kamar yadda wani rahoto ya tabbatar da cewa dukkan maharan da suka kai wannan hari garin Torodi har suka kashe firefen garin ba su samu nasarar tserewa ba. Dukka dakarun sojojin ƙasar Nijar da jajircewarsu da kuma ƙwarewa akan aiki sun yi nasarar hallaka waɗannan wanda suka kai wannan mummunan hari na garin Torodi. Dangane da wannan hari, Radio Television Gaskiya ta yi samu ta zanta daga ɗaya daga mazauna wannan yankin wanda al'amarin ya faru.